Wannan sabon token ne mai suna Metashiba, wanda gaskiya wannan token ɗin baki ɗaya sabo ne, wanda gaskiya kuma zai iya ba mutane riba, wanda in Allah ya yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyon sai na muku bayani akan wannan token ɗin. So amma in Allah ya yarda, idan ka duba ƙasan wannan bidiyon zaka samu link na website ɗin su da kuma link na Telegram ɗin su. So kuma sai ka je ka bincike akan wannan token ɗin kafin ka je ka investing. Idan muka duba daga nan, wannan shine website ɗin su mai suna metashiba.app, wanda idan muka duba sunan wannan token ɗin Metashiba, wanda wannan token ɗin gabaki ɗaya na supply ne wanda ya kai kimanin 100 million, shine gabaki ɗaya total supply na wannan token ɗin, wanda kuma za su yi burning 45%, za su yi burning 45% a cikin supply na wannan token ɗin. Wannan shine bayani akan yadda mutum zai je sai wannan token ɗin. Kamar yadda kuke gashi na how to buy, create a MetaMask wallet. Amma kai ba cikin MetaMask zaka siya ba, zaka siya ne a cikin Trust Wallet ɗinka, kamar da yadda muka saba siyan cryptocurrency. So kai ma a cikin nan zaka siya wannan coins ɗin, wanda gaskiya wannan coins ɗin zai iya ba mutane riba, tunda wannan coins idan ka duba yau ga ba riga an yi listing wannan coins ɗin a CoinMarketCap ba, sannan kuma ba riga an yi listing wannan coins ɗin a CoinGecko ba, wanda gaskiya zuwa time da za a yi listing wannan coins ɗin a CoinMarketCap za ga ya ƙara samun investor, an kuma investing a wannan token ɗin. Kai ka samu ka siya yanzu, ko ka sayan $10 ko ka sayan $5, so gaskiya zuwa nan time ɗin gaskiya ka samu riba, musamman ma yanzu ka yi trading ne. So gaskiya ka samu riba zuwa nan lokacin za ka ɗan siya, tunda kamar da kuke na maka duba kana ƙasa za ga shi ma sun fara magana akan za su yi listing wannan coins ɗin, za a yi listing wannan coins ɗin a CoinMarketCap da CoinGecko, wanda kuma gashi kamar da kuke ni sun riga sun rufe liquidity na wannan token ɗin, wanda gaskiya wannan token ɗin zai iya ba da riba, musamman ga mutane su yi trading wannan token ɗin. So gaskiya wannan token ɗin na Metashiba gaskiya zai iya ba mutane riba. Idan ka je ka ɗan yi trading, ko da ce $10 ne ko $5, ka je ka samu ka je ka ɗan invest a wannan token ɗin, so zarar an ce baka an yi listing wannan token ɗin a CoinMarketCap da CoinGecko, so gaskiya ka ɗan samu riba. Kai ka je ka samu ka invest yanzu, so gaskiya ka samu riba akan wannan token ɗin. Wanda idan muka duba daga nan, kamar yadda kuke gani, wannan shine chart na wannan token ɗin. Idan muka duba yanzu ma za ga shi nan price ɗin shi yana tashi, liquidity wannan token ɗin yana karuwa, wanda ana ta investing ne akan wannan token ɗin. Gaskiya da yake sabo ne, yanzu holders na wannan token ɗin ko mutane 2000 ba su kai ba. Mutane ana ta investing akan wannan token ɗin. Kamar yadda kuke gani, za ga wannan shine price ɗin wannan token ɗin na Metashiba. Yanzu a sha ga price ɗin shi haka ya dan fara tashi. Wannan shine Metashiba. Gaskiya wannan token ɗin zai iya ba mutane riba, zai iya ba da riba. Wanda idan ka duba sunan coins ɗin Metashiba, idan ba ku manta ba, a cikin wannan satin an canza ma kamfanin Facebook suna, an mayar da shi Meta. So gaskiya shi sa aka yi wannan coins ɗin. Idan ka duba kalan design na logo ɗin, duka kalan design ɗin duka kalan na kamfanin Facebook ne. So gaskiya wannan abin shine abin da ma muke tunanin zai iya ɗaga ma wannan coins ɗin daraja, zai kuma samun investor, za kuma investing. Wanda gaskiya wannan ba wai coins ɗin kamfanin bane, so amma wasu ne coins kai coins ɗin. So amma saboda sunan kawai wannan coins ɗin zai iya ba mutane riba. Idan muka duba, wannan shine kaman yanayin tashin coins ɗin, wanda gaskiya gashi ana ta investing. Idan muka duba shi, liquidity wannan coins ɗin ya kai kimanin 97,000, 97,000 shine liquidity wannan token ɗin. Wanda idan muka duba, wannan shine value ɗin wannan coins na trading a yau, wanda ya kai kimanin 65,000 US dollars shine value na wannan coins ɗin. Wanda kamar yadda kuke gani, wannan shine market cap na wannan coins, wanda ya kai kimanin 640,000. Wanda idan muka duba yau ga market cap ɗin shi ko 1 million market cap ɗin shi bai kai ba. Gaskiya sabon token ne wanda zai iya ba mutane riba. Wanda idan muka duba daga nan, za ga wannan sune mutane wanda ana siya, ana buy, ana buy. Wani ya sai 0.07, wani ya sai 0.1, wannan ya saya 0.04. Ga dai shi nan mutane suna ta investing, ana zuwa BNB ana ta siyan wannan token ɗin da yake sabo ne. Kuma gaskiya wannan token ɗin zai iya bada riba, wannan token ɗin gaskiya zai iya bada riba. So kuma sai ka je ka samu ka je ka siya, ko da can $10 ne ko $5, wanda in Allah da idan ka samu ka siya, zuwa kwana 2, kwana 1, za ga ana listing wannan coins a CoinMarketCap. So gaskiya ka samu riba akan wannan token ɗin. Wanda in Allah yarda, idan ka duba ƙasan wannan bidiyon za ka sama contract address na wannan coins, wanda za ka je ka amfani da contract address ɗin, sai ka je kai swapping wannan token ɗin a cikin PancakeSwap. Sai ka je kai swapping wannan token ɗin a cikin PancakeSwap. Idan muka duba shi, za ku gan shi Metashiba. A shi mun riga mun sa shi a cikin PancakeSwap ɗin mu, sai mu danna. So kai ma cikin PancakeSwap za ka je ka swapping. Idan muka sa 1 BNB, za ku wannan shine adadin wannan coins za a bamu, wanda za ku kowa miliyan bai kai ba. Dama na ga muku wannan coins gaskiya bai da wani yawa sosai, bai da wani yawa sosai wannan coins gaskiya. Idan muka duba, wannan shine wannan gaba ki total supply wannan token ɗin 100 million. Sai ga holders ɗin shi wanda ya kai kimanin 1.5 thousand. Sai ga transfer wannan coins wanda ya kai kimanin 7.4 transfer wannan token ɗin kenan, wanda ga shawo ga mutane suna ta siya, mutane ana ta siyan wannan token ɗin in minutes. Za ga mutane ana investing, ana siya. Wannan sune wallet wanda suke riƙe da wannan coins ɗin. Ga wata wallet ta farko, wanda wannan ita ce wallet na wanda suke wannan coins ɗin, wanda suna da 45% a cikin 100% na wannan coins ɗin. Sai ga wata wallet nan, ita wallet ɗin ne suna da 70% na wannan coins ɗin. Sai ga wata nan 1%, ga wata 1%, wata 1%. Ga dai su wayannan wallet wallet ne haka na mutane wanda suke da wannan coins haka.
Wallet wallet ne. Kai ma idan ka siya, kai ma dole kai ma za ga wallet ɗinka a cikin nan. So wannan shine da kowa da kowa shi ma zai je ya samu ka je ka invest wannan coins, sai ka je ka trading wannan coins a cikin PancakeSwap. A cikin PancakeSwap zaka je ka sayi wannan coins, wanda in Allah yarda zaka samu contract address na wannan coins a ƙasa wannan bidiyon. Idan muka duba nan, za ga price ɗin suka nuna min yanzu wanda za su bani idan na sa BNB ɗaya. Za ga price ya kuma raguwa, za ga price ya kuma raguwa da yake farashin coins ya ɗan kuma tashi. So yanzu a ci nan da shi mu ɗan ƙara tsayawa minti 1 haka, za ga farashin coins yana raguwa ne, za ga farashin coins yana raguwa da yake coins yana tashi. Kun ga yanzu gashi nan, za ga gashi nan ya koma abun nan, za ga gashi nan ya ɗan kuma tashi, coins ya kuma tashi. Coins gaskiya na tashi, farashin coins yana tashi wanda kuke ni gashi nan. Za ga gashi nan ana ta investing, mutane ana ta zuba ma coins BNB, ana siyan coins ne haka. Za ga gashi nan farashin shi gaskiya dole farashin zai tashi kullum saboda sunan da aka samu wannan token ne. Gaskiya dole farashin wannan token din gaskiya zai tashi, wanda in Allah yarda idan ka duba a wannan bidiyon za ka samu contract address wanda za ka yi amfani da shi ka je ka swap a cikin PancakeSwap. Sannan kuma za ka samu link na website ɗin su da kuma link na Telegram ɗin su. So kai ma sai ka samu kai ma ka je ka invest a wannan token ɗin, ko da ce kuɗi ba biyu ne. So amma please dan uwa, make your research before ka je ka investing.